To bari in sake zuwa gare ki, Ummu Kulthum. Ta yaya za a magance wasu daga cikin ƙalubalen da mata ke fuskanta a fannin aikin gona?
Eh to, gaskiya akwai hanyoyi da yawa da nake tunanin za a iya magance wannan abu. Na farko, ya kamata a ce akwai wayar da kai musamman na mata, a dinga wayar musu da kai mata, a dinga shiga ƙauyuka, a dinga shiga ƙananan hukumomi, ana faɗa musu muhimmancin shigansu cikin wannan harkan na noma. Ya kamata a ce a koya ma mata hanyoyi mafi sauƙi da ba sai sun yi amfani da kuɗaɗe da yawa da za su yi noma ba ko kiwo. Sannan kuma akwai hanyoyi da dama da nake tunanin mata za a iya a saka mata a cikin wannan abin kuma su yi su bunƙasa sosai. Kamar yanzu misali, za a iya koyar ma mata, kamar yanzu maza ne yawanci za ku ga ana koyar da su yanda za a yi allurorin dabbobi da sauransu. Wasu mazan ba za su bari wasu mazan daban su shiga musu gidaje ba, tun balle a namu arewacin Najeriya. Ana ma mata training ɗin da za a koyar da su yanda za su yi waɗannan abubuwan su taimaki 'yan uwansu mata. Sannan kuma akwai training ɗin da kuma ake yi shi ma na koyar da mata yanda za ku yi kajin Hausan ku su bunƙasa kamar agric. Sannan kuma akwai shi ma training ɗin da ake yi da za a koyar ma mata yanda za ku yi noman su ƙananan kayan abinci kamar su attarugu, shinkafa, tattasai a bayan gida ko a gaban gida, ba dole sai kina da ƙatoton fili ba. Sannan kuma a shawarce akwai wani abin da ake ce ma kale. Na san da daman mutanen karkara sun san menene kale. Kale shine kamar yanzu misali idan an yi noma ana barin ɗan sauran kayan amfanin noma a ƙasa. Za ku ga yawancin matasa ko yara da ba su yi noman ba za su je suna tattaro wa'annan kalen, suna kala wa'annan kayan amfanin gonan. Za ki ga in sun gyara shi za ki ga ya kai buhu ɗaya, buhu biyu, buhu uku.
Na san kuna da ƙungiya, wani irin hoɓɓasa kuke yi na ganin kun taimaka mata?
Eh to, gaskiya a ƙungiyoyinmu ƙungiyoyi daban-daban ne, amma wanda dai muka fi muna kiran shi LOCIP, Local Chicken Improved Production kenan, wanda ake koya ma mata yadda za a sarrafa kajin Hausa su zama kaman agric, ba sai ka saya wa'annan abincin masu tsada ba, ba sai ka yi wasu gida ba, ba sai ka yi dai wa'annan abubuwan da ake ma agric ba. Wannan za ki saya kazanki zakara ɗaya, kaji uku ko biyar ko ma dai nawa ne za ki iya kike da daman siya za ki siya, sannan kuma za ki a cikin gidanki za a koya muku yadda za ku sarrafa wa'annan kajin.